Wannan ture kazar ɗauki ƙwanta, ai da muna nan ba za mu yarda a yi mana wannan ba, domin ko da hankalinmu da tunaninmu ba za mu amince da irin wannan tunanin ba. Jam'iyyar siyasa, ga duk wanda ya san me ake cewa siyasa ko me jam'iyya, to ba zai ƙi yarda da duk wani mutum da zai shigo cikin jam'iyyarsa ba. Shigowar waɗannan mutane jam'iyyarmu ta ADC, za mu ga abubuwa daban-daban. Na farko dai, wannan zai ƙara ƙarfin gwiwa na cewar Najeriya da wasu ke tsoron ko za a yi jam'iyya ɗaya a ƙasa, to ba zai yiwu ba. Duk da cewa shi ma shugaban ƙasa ba shi da niyyar haka na cewar jam'iyya ɗaya ta zama ƙasa kamar China, ko kuma misali jam'iyyu biyu rak kamar America, ko kuma jam'iyyu biyu da rabi kamar Ingila. To amma a Najeriya wannan ba zai yiwu ba. Da haka wannan shigowarsu da kuma jayayyar da suke yi ya tabbatar da cewa bayan da za a yi Najeriya a halin yanzu da wasu shekaru masu zuwa ta zama mai jam'iyya ɗaya. Na biyu, ya ƙara ƙarfin gwiwa ga duk mai tunani cewa wani mutum zai iya mallake Najeriya shi kaɗai, cewar koyaushe za a dinga samun 'yan hamayya, kuma samun 'yan hamayya a kowace ƙasa riba ce, matuƙar babu hauka ko kuma ɓarna a cikin wannan hamayyar. Da haka wannan ya nuna wannan. Na uku kuma, jam'iyyar ADC daman jam'iyya ce da ba ta da sa'a a Najeriya, kuma yanzu duk waɗannan mutane da suke jam'iyyu daban-daban sun ga cewar ba su da wata makoma da ta wuce ADC. Da haka wannan ma ya tabbatar da cewa ADC ita ce jam'iyya da ta zama wato jirgin fito. Abu na gaba kuma shine cewa duk lokacin da waɗansu mutane suka ce za su shiga jam'iyya a tsari na siyasa ko dimokuraɗiyya, ai ba ka da 'yancin ka ce za ka hana su. Sai dai kawai ya zama na cewa ka saurara ka ga me ya shigo da su, abin da ya shigo da su wannan sananne ne. Sannan me kuma suke shirin yi, to abin da za su yi shine wannan kuma sai ka saurara ka ga abin da hali ya yi tukuna. Duk wanda yake da hankali ko yake ɗan Najeriya, ai ya san bukatu ne suka kawo su da kuma buri da kuma makoma. Wannan babu ja, amma maganar fargaba ko jin tsoro babu shi. A yanzu ba za ka iya garaje ba. Dalili, saboda ka ga yanzu gashi an canza shugabanci, ɗaya kenan. Na biyu kuma, shugabancin nan da aka canza da hannunsu a cikin shugabancin da aka canza. To za ka dole ka saurara ka ga me suke shirin yi, me kuma suke so su yi, me kuma za su yi. Mu Kano tun azal mun bayyana wa jam'iyya cewar tsarinmu daban yake. Duk da cewa a cikinsu akwai waɗanda suke tunanin kawai su samu jam'iyya su ƙwace. Mun san a cikinsu akwai waɗanda suke da niyya da burin su ƙwace jam'iyya su yi abin da suke so. Akwai wannan a cikinsu, mun san wannan. Na biyu kuma, babu wata rigima da za ta auku a Kano wadda za ta zama cewa ta hauka ko rashin tunani. Na uku kuma, wannan ture kazar ɗauki ƙwanta, ai da muna nan ba za mu yarda a yi mana wannan ba, domin ko da hankalinmu da tunaninmu ba za mu amince da irin wannan tunanin ba. Da haka mu abin da muka sa a gaba shine muna maraba da su, muna musu kuma sannu da zuwa, kuma muna murna saboda ci gaban dimokuraɗiyya ne da kuma ci gaban Najeriya da kuma samun tsari wanda yake na kama karya ba zai iya dawwama a Najeriya ba. Ai tsarin da yadda tsarin ya tafi shine zai ba da amana cewa akwai nasara ko babu. Misali, mota ce aka zo aka fara ƙerawa, ta ba za ka ce za ta tafiya ba sai ka ga an sa mata tayoyi, an sa kafureto, an zuba mai, direba ya shiga, ta zama mota. Sannan amma lokacin da ake ƙirƙira ta ba za ka yi mata hukunci ba, duk tunanin da mai ita ya faɗa ko mutane suka faɗa ba zai zama shine ma'auni ba. Sai ta zama mota lokacin da ta hau kan titi ko kuma ta zama cikakken mota lokacin za a yi mata hukunci. Da haka yanzu mu ba za mu iya cewa za su yi nasara ko ba za su yi nasara ba a kan burinsu da bukatarsu ba, har sai mun ga irin yadda salonsu yake tukuna. Ba ma son mu yi garaje saboda ba ma tafiya a garaje, tafiyar mu tafiya ce ta ilimi da hankali da tunani da basira.